Amma kuma suke riƙe mazan, saboda su ana karanta musu waɗannan hadisan, suna ji, suna wayewa, suna ganewa. Ba su san komai, an ba su tarbiyya irin ta hurul ini, ba su san kowa ba sai mazan su. Fihinna khairatun hisan, hurun maqsuratun fil khiyam, lam yadmisuhunna insun qablahum wala jan, ka'annahunna baydu maknun. A tsare a tsare. Babban matsalar mace, ka haɗa ta alaƙa da maza. Wannan shine matsalar matan mu a yau. Tun suna 'yan yara ƙanana suka saba mu'amala da maza. Tun tana yarinya ƙarama bata san kowa ba aka kai ta nursery, kullum fita take kamar kuɗi, ta shiga ta fita, ta shiga ta fita. Ta zo sakandare, ta fara fita da kanta, ta shiga ta fita, ta shiga ta fita. Ta zo jami'a, ta zo kasuwanci, ta je ta siyo, ta je ta dawo. Ba ta muka yi duk wannan haramun ba ne, amma magana ta gaskiya, in za a yi analysis, na daga cikin abin da ya haifarwa da matan zamani matsala, abin da kuma ya karanta wa matan da matsala. Saboda ita mace da mo take mu'amala da maza, da mo take ganin maza ma banzaye ne, tana raina su. Duk abin da kake wa matarka burga da shi a gida, in dai za ta fito sai ta ga wanda ya fi ka, sai ta ga banza ne kai. In da hularka kaɗai take kallo, ka iya karya hula, da ta fito sai ta ga goman ka wanda suka fi ka iya karya hula. To shikenan, yanzu karin hularka ya daina burge ta. Inda wasu kalaman soyayya kake gaya mata, da bata ji na kowa ba, naka take ji. Amma yanzu da ta je siyan atamfa a wajen mai atamfa, sai ya gaya mata 15 ɗin naka. To wannan shine matsalolin. Kuma ku kula da kyau, ku gane, ba ta nake mata kakwai ilimi ba, amma dai wannan yana daga cikin disadvantages na iliminku, musamman ilimi da wannan tsarin na zamani na haɗaka da maza da shige da fita. Wannan yana daga cikin matsalar ku, yana daga cikin matsalar ku. Me yasa matan da suka zauna lafiya? Saboda ba su da wannan contact ɗin da maza. Kuma ko yanzu ka gwada ka auri 'yar sakandare da 'yar jami'a, in dai ba a wacce Allah ya gaman katari ba, sai ka fi jin daɗin 'yar sakandaren akan 'yar jami'a, saboda mo ta waye da mo matsalar ta take yawa. Haka in ka dawo tsakanin 'yar firamare da 'yar sakandare ko 'yar ƙaramar sakandare, jiniya ta aka yi mata aure, ita ko wannan sai da ta yi siniya ta sakanni indire ko aka sake ta ta dira. To sai kaga wacce sai ta fi ƙarancin matsala. Haka in ka koma ƙasa ƙasa, wacce ba ta yi karatun bokon ba da wacce kuma ta yi, sai kaga waccan ta fi me. Shi yasa da yawa zaka ga iyaye in dai za su ba 'ya'yansu shawara, sai kakka auri wacce ta yi makaranta. Kuma yanzu ku duba ku gani mana, suwaye suka fi yawan rashin samun mazan aure? Da mo kika yi karatu da yawa, da yawa mazan suke tsoron ki, saboda sun san matsala ce, sai an yi da ƙyar. Amma fa ba ca ne kar ku auri 'yan boko ba, kuma ba ca ne dukansu ɗaya ba ne ba. Ni ina da hammi masters, kuma wallahi muna zaune lafiya, ko ba haka ba? Da haka a haɗa da boko da tarbiya. Amma matuƙar iyaye suka saki 'ya'yansu suka tafi boko, boko ce za ta yi musu tarbiya, za ta waye musu da kai. Saboda inda matsalar take, da ta fara zuwa boko, malamanta na islamiyya ta raina su. Zaka ga ko a hanya kuka haɗu da ita, saboda tana zuwa boko ta riƙo apple da jira take kai zaka gaishe ta, ba za ta gaishe ka ba. Wannan shine abin da suke ɗauka. Kuma iyayensu mata suke zuga su, da ta fara zuwa jami'a, kai ko kas nan ta fara, ta daina wanke-wanke a gidansu, sai dai uwarta ta wanke, ita kawai sai dai ta ci. Ai a ƙyale ta, ta je makaranta ta dawo, sai me kuma? Aikin banza ta je can, ga na gaskiyan nan. Eh, in dai za a yi comparing tsakanin hidimar mace a gida da hidimar waje, to ko me take a waje, na wajen shine banza, na gidan shine daidai. Domin shine wanda Allah ya zaɓan mata, ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Ku yi zaman ku a gidanku, shine lafiyar ku. Shi yasa nace in suna da training irin na hurul ini, za a zauna lafiya da su. Ka karanta Qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi, duk inda Allah ya faɗi hurul ini sai ya faɗi qualityn zaman gida, ba ta da contact da wani namiji. Allah ya ce ka annahunna baydun maknun, kai ka ce kwai ne rufaffe, murfi akan murfi. Hurun maqsuratun fil khiyam, tsararru a cikin gida rufe. Saboda ita mace da mo ta zama a kulle, da mo ta zama safe. Da haka idan za ma ka ba wa ‘yarka damar ta yi karatu, ba laifi ba ne, amma ka koya mata kuma hidimar gida, ka nuna mata wannan shine asali, shine wajibi.
Wannan larura ce ta sa a rashin uwa ne akan yi uwar ɗaki. Tunda mata suna da larurori, larurorin da kuma mata ne ‘yan uwansu ya kamata su kula da su, to kaga larura ta sa dole mace ta je ta wakilci mata a wasu abubuwa. Da a samu namiji gynae doctor, gynecologist, gwanda a samu me mace, saboda mace ta fi kusa da mace ‘'yar uwarta. Yanzu ba kwa gani ko mutuwa mace ta yi, ga ubanta da shi ya haife ta, amma ga mace ‘'yar uwarta da ba dangin iya ba na baba, wa ya fi kamata ya mata wanka? Mace ‘yar uwarta. Manzo Allah dai ka kalli shine annabi, ‘yarsa Zainab ta rasu, ga matan Madina, amma ya ja gefe ya ce ku wanke ta. Ba su iya wankan ba, amma yake gaya musu ku yi kaza, ku yi kaza, yana daga bayan katanga. Saboda mace ce take wakiltar mace. Wannan larurar ta sa dole ka bar mata su yi wasu abubuwa don su wakilci 'yan uwansu mata, amma kuma wannan baya nufin su fanɗare, su fitsare kafarsu, su daina yin abin da yake shine asalin su, su koma hidimar waje su bar hidimar gida, su watsar da 'ya'yansu, su watsar da mazansu, su watsar da gidajensu na aure. Wannan ko shakka babu rashin wayo ne. Ko da mace tana ganin ta waye a nan, wallahi ba waye ya bace ba. Ku duba ku ga iyayenmu a da, a shekaru 10 ake musu aure, ƙasa da haka ma, amma kuma suke riƙe.